Kasance ɗaya daga cikin masu bamu ƙwarin gwiwa da like. Ka latsa alamar share domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya wannan channel na Alfalaki TV da na subscribe. Ka latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin bidiyo a koda yaushe da zarar mun ɗora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala ayni zatika allazi tafara'ani wa jami'i wa ala alihi qadari wal miqdari al-azim. Shehanai da malamai da sharifai da yan uwa almajirai baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah ta'ala yau kuma mun zo da wani karatu da muke so mu fara yi da ya shafi hisabi, amma bugun hisabi ne insha Allah, wanda da yawa almajirai ana yi kuma an san fa'idodinta, an san falalanta, tana da ƙarfi sosai musamman wajen jalabi, kuma tana da tushe ma a cikin addini. To amma yawanci almajirai suna koyon ta ne saboda a ɗan rufa wa kai asiri, don in ka santa akwai buge-buge da insha Allahu kana yi to babu abun da zai fi ƙarfinka daga abun da ya shafi ababai na rayuwa insha Allah. Ko iyalanka sun kai 100 ne, za ka samu yadda za ka ciyar da su. To a gurguje dai ga yanda harafan hisabin su kenan. Kun ga za ku ga nan harafan yana nan, lambobin yana nan kaman Arabic kaman boko, haka aka yi shi a jujjuye. Za ku ga 1 ga 2 ga 3 har zuwa wato 1000. Sannan yanda zai zo mana da sauƙi kuma shi za a fara karanta. Za mu ɗaura muku bidiyon yanda ake buga shi a kan ƙasa, don duk wanda zai koya zai samu allon ƙasa ko wani tire ya zuba ƙasa haka yana buga yana koya. Kun ga kamar wannan shine abajada. Kun ga abajada, hawaza, haɗaya, kalamana, sa'afada, karasata, sakaza, zagasha. To yanda suke kenan. Sannan kuma yanda ake haɗa lissafi na shi hisabin, kamar a ce ma a yi kasha ko damdam, to ga nan yanda ake haɗawa insha Allah. Misali in aka ce a yi kasha, kaga alif adadinta 1 ne, ya adadinta 10, ƙau mai ruwa adadinta 100, shi mai ruwa adadinta 1000. To idan ka haɗa sai baka 1111. Shi muke cewa ai kashe kenan. Za ku ga nan kuma bakara wanda adadinta 222, gashi nan dai har zuwa nan ƙarshe insha Allahu za ku gani. To shi ne za mu fara yi, shi ne asalin mataki na farko kafin a zo bugun shi hisabi. Za a fara bugun daga kan babdun zuwa bajihun zuwa kan baduhu, bahayun, bahawiyun, bazdiyun zuwa kan dai har yaika. To daga nan ne za mu nuna alƙaluma masu fitar da adadin alif da ba har zuwa dai ƙarshe. Sai mu dawo bugun hisabi, domin yana da matuƙar amfani sosai, duk da za a ji shi da nauyi, amma in dai 'yan uwa suka yi haƙuri suka iya shi wannan hisabi, to za su ji daɗi sosai wajen mu'amala da shi. Kuma ko da wasu askarai ne na wurdi maimakon kai da yawa, to in dai ka iya wannan bugun kaɗan za ka yi sai ga buƙatan ya biya. Kamar yanzu misali a ce maka ana so ta hisabi ka buga adadin Allahu zaza'ayu kenan, aka ce ga sadara nan na zaza'ayu ka buga shi da 7, to kaga ba za ka gane ba. Amma misali in ka buga shi da 7 zai fitar ma da Allahu. To wani buƙata kake da shi, sai ka buɗe tsakiyar Allahun nan ka sa a ciki, ka buga shi sau 1 ko sau 41, ka yi wannan wuridin ƙafa 66 adadin Allahu, ka karanta Allahu Allahu, to za ga a wannan rana buƙatan ka ya biya. To yana da matuƙar amfani sosai insha Allah. Kuma bayan haka idan aka iya shi, Akwai littattafai da za mu kakkawo na hantamu, buge-buge ne na hantamu wanda zai taimaki mu almajirai sosai, wanda shi ma a harshen Hausa aka buga shi. ‘Yan uwa almajirai ne wanda Allah ya ba su wannan ilimi, suka yi ƙoƙari suka fitar da hantamu sosai saboda amfanin ‘yan uwa almajirai. Ga nan kuma shi ma wani littafi ne shi hantamu, kun gan shi. Sannan bayan haka idan aka iya ɗin, to za mu koyar da yadda ake fitar da juma'a, bugun juma'a kamar yadda aka kawo a littafi na uku. Wannan kenan bugun juma'a, wanda nan ne za ka iya fitar da kwanakin bazara da na damina da na kaka, da kuma a wani manzila wata take, da kuma wata na cikin wani, yana cikin wani tauraro. Yana da dai matuƙar amfani sosai, wanda in dai mutum ya guri ya iya shi, to shi da kanshi zai ga amfanin shi. Sannan za mu ɗaura muku bidiyon yadda ake yin bugun ɗin insha Allahu, kamar yadda muka faɗa bugu na farkon. To a nan za mu dakata, ‘yan uwa kar a manta da danna liking da kuma sharing na bidiyon zuwa ga ‘yan uwa almajirai. Kuma idan kai sabon zuwa wannan channel ne, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To alhamdulillah, yau ne dai za mu fara wannan karatu da yardar Allah. Kamar yadda 'yan uwa suka bayani, shine karatun a fara shi da kaɗan kaɗan. To alhamdulillah, insha Allahu za a fara da kaɗan kaɗan ɗin. Shi daman Hausawa suna cewa zara ba ta barin damishi. In dai aka ba a hankali, to in Allah yadda za ka ga ko da harafi ɗaya ɗaya ne ake yi, to kamar yau ne za ka ga an ƙara insha Allah. To abin da za mu fara tun da bayani ne akan harkar hisabi ɗin, za mu fara daga harufa. Harufa ɗin nan muna da harafi guda 28 ne. Harafi 28 ɗin nan, in har mutum ya tsaya ya kiyaye su a hankali, to shine yanda duk sunan mutum in ka zo za ka iya tara adadin shi ka gane. To kuma wanda shine dai farkon mataki na harkar ilimin lissafi insha Allah. Da farko misali akwai a, gashi nan a shine matsayin alifin, shine matsayin ɗaya. Akwai ba, haka dai suke yin ta, shine adadin ba, shine adadi na biyu. Akwai ja, shine jin ƙarami uku. Akwai da, haka ake yin ta, shine dal, shine huɗu. To ina ganin za mu iya ɗan tsayawa a nan gurin. Na farko dai wannan alifun ne, adadinsa ɗaya ne. Ba adadinta biyu ne. Jin ƙarami adadinsa uku ne. Dal adadinsa huɗu ne. Ma'ana shine a bajada. A alifun, ba biyu, jin ƙarami ko jin saɓe duk dai ɗaya ne, shine uku. Dal kuma shine huɗu. Ma'ana a ba ja da. To kaga a nan idan aka ce ga adadin abajada nan ka tara adadinta, to kaga kawai abin da za ka yi sai ka yi sifili sifili guda uku, sai ka ɗauko wannan a ɗin tunda an ce ɗaya ne sai ka sa shi a nan.
Ba ɗin nan biyu ne, sai ka haɗa biyu da ɗaya, kaga zai baka uku. Jin ƙarami ɗin nan uku ne, sai ka haɗa shi da wannan jin ƙaramin, kaga ya zama shida. Dal ɗin nan huɗu ne, sai ka haɗa shi da wannan ya zama 10. To kaga in an ce ka tara adadin abajada, kaga ka samu adadi 10 kenan. To ina ganin za mu iya tsayawa a nan. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.